وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na juyin juya halin Imam Husaini amma a mahangar makarantar Salafiya, muna muku barka da warhaka. Kamar kullum, wanda yake ƙoƙarin bamu lokacinsa da bayyana mana hakikanin al'amura shine Sheikh Yusuf Umar Judi. Wannan karan ma gashi cikin hidimarku masu kallon mu. Gafata malam, muna muku barka da su.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
To gafata malam, kafin mu je kamar yadda aka saba cikin shirin kai tsaye, za mu dan je hutu na takaitaccen lokaci. Masu kallo, a kasance tare da
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To gafata malam, a zaman da ya gabata lokaci ya ƙwace mana a kan wata tambaya da wani mai bibiyar shirye-shiryenmu kuma masu kallon shirye-shiryenmu, ɗaya daga ciki Abubakar daga Katsina, ya yi. To yanayin lokaci bai ba da dama an kammala masa amsarsa ba. Kusan dai an ba shi amsa, amma akwai abin da ya kawo na wani littafi wai shi a Sahifatul Abrar, wanda dai bai faɗi mujalladi na nawa, shafi na nawa, da dai yanda zai sauƙaƙa al'amura ba. To ban san ko akwai wani abu da za a kammala masa a cikin ita su wayannan tambayoyi na shi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Kamar yadda kuka yi ishara, a dunkule a taƙaice zantukansa za mu iya kasa su zuwa kashi uku. Cewa na farko, an yi alkawarin za a ƙare hadisai ta hanyar ta da mazajen da za su yi wannan aikin. Mun yi ishara da cewa wannan farkon magana ce.
Haka.
Waye ya alkawarin, a ina, waɗanne mazaje ne za a tada, menene sifofinsu, an tada su yanzu ko ba a tada su ba? Wannan duk yana da buƙatar ya ba mu amsa.
Haka.
Abu na biyu shine ya yi ƙoƙari ya nuna cewa idan aka ce ba a la'akari da isnadi, zai zama kowa zai iya faɗin abin da ya ga dama.
Ya ce ruwa ya ce.
Abin da ya shafi hadisi. Wannan kamar yadda muka faɗi dama, ba mun gama magana ne ga baki ɗai ba akan abin da ya shafi isnadi ba. In ya yi haƙuri zai ji menene mahangarmu dangane da abin da ya shafi isnadi, cewa isnadi shine kashin baya a gurin karɓar hadisi ko a wannan bahasin shi insha Allahu subhanahu wa ta'ala yana zuwa.
Masha Allah.
Kamar yadda kuma mun yi ishara, mu ba wai muna inkarin isnadi ba ne cewa kar a yi dogaro da shi ba. Lala, akwai abin da ya tabbata a makarantar mu akan asasin dalilai da hujja cewa yaushe ne za a iya dogaro da isnadi, yaushe ne kuma ba za a iya dogaro da shi ba. Abin da ya shafi abu na uku shine riwayar da ya ce an nakalto cewa Imam Husaini alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo mishi ziyara har ya zama cewa sun gaisa da Imam Husaini alaihi salam, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗi, wanda yake cewa ya ɗauko shi ne daga littafi mai suna Sahifatul Abrar a juzi'i na biyu, ya faɗi shafi-shafi ɗin ban raƙe ba. A dunkula a taƙaice, na farko na bibiye littattafan Shi'a iya gurin da hannuna zai iya kaiwa, ban samu wani littafi mai wannan sunan Sahifatul Abrar ba. Wannan abu na farko. Abu na biyu, idan mai Sahifatul Abrar ya ruwaito hadisi, akwai buƙatar, tunda Sahifatul Abrar baya daga cikin muhimman littattafan hadisi a gurinmu, wajibi ne akan shi ya faɗi a ina ya ɗauko ruwayar. Na bibi manyan littattafai ko muhimman littattafan hadisi a duniyar Shi'a, musamman da ya zama akwai kayan bincike na zamani, wannan ruwayar ɗin ba ta da samuwa a cikin waɗannan littattafan muhimmai na hadisi na Shi'a. Wa kazalika na bibi littattafan irfani da sauran littattafan da nake tsammanin za a iya samun wannan ruwayar. Wannan ruwayar daga farko har zuwa ƙarshen littattafan abin da na bi iya bincike na babu wannan ruwaya ɗin. Wani abu da yake ƙara haifar da alamar tambaya, ya karanta ruwayar da cewa annallaha yazuru Husain ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Tambaya, wannan kalma ta radiyallahu anhu a ina ya samu ta?
Gaskiya ne. Su suke amfani
A littattafan Shi'a ba a amfani da kalmar radiyallahu anhu.
Ƙwarai da gaske.
Imam Husaini akan kira shi da alaihi salam ne, Imam Ali alaihi salam ne, Abu Talib ma alaihi salam ne. A ina aka samu kalmar radiyallahu anhu?
Gaskiya.
Ɗayan biyu, ko dai ya zama shi ya kawo kalmar radiyallahu anhu a asalin littafi babu ta, wannan kuma ya saba ma amana ta naƙalto zancen mutum. Ya kamata ya naƙalto riwayar kamar yadda ya ce ya ganta a Sahifatul Abrar, ya naƙalto ta yadda take rubuce a Sahifatul Abrar. Idan Sahifatul Abrar ne, kada'an ba zai kawo kalmar radiyallahu anhu ba idan Sahifatul Abrar littafin Shi'a ne, saboda a Shi'a ba amfani da kalmar radiyallahu anhu. Wannan na farko. Idan ya zama shi ya kawo kalmar radiyallahu anhu, wannan mushkila akan mushkila, saboda yana nuna cewa bai kiyaye amana a gurin nakalto hadisin ba. Idan ya zama ba shi ya kawo ba, asalin littafin da yake karantawa ya kawo, wannan yana nuna ba littafin Shi'a ba ne.
Saboda su Shi'a kwata-kwata ba amfani da
ba amfani da kalmar radiyallahu anhu a hadisan Shi'a. In kaga kalmar radiyallahu anhu, suna nakalto hadisan wata makaranta ce, amma makarantar Shi'a hadisi baya zuwa da ma'anar radiyallahu
da ƙarar radiyallahu anhu.
Wannan a dunkule abin da ya shafe shi, amma saƙon da hadisin yake ɗauke da shi wani abu ne ɓatacce a mahangar Shi'a. A Shi'a ba wanda ya tafi akan cewa na farko Allah yana da bagire, ko Allah yana da zamani, ko Allah yana tafiya daga wani guri zuwa wani guri, ko Allah yana zaune wani guri, ko Allah yana gaisawa da wani. Waɗannan wasu aƙidu ne ga baki ɗaya a Shi'a ba su da samuwa. Kuma wannan ba buƙatar in ce littafi kaza. Duk littafin aƙida da mutum ya yarda da shi, duk littafin aƙidar da mutum hannun shi zai iya kaiwa zuwa gare shi na Shi'a, matuƙar an yi bahasi zai ga cewa a aƙidar Shi'a Allah baya da makani, Allah baya da zamani, Allah baya tafiya daga wani guri zuwa wani guri, Allah ba tsaye guri ɗaya yake ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba zaune yake ba, Allah subhanahu wa ta'ala baya da hannu balantana ya gaisa da wani, wa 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 ila akhiril qa'ima, balala, duka baya da shi.
da gefe, baya da
Wannan kaɗan na san Sheikh Ibrahim Abu Aqil a bahasin shi na tauhidi ko ingantacciyar hanya ya kawo shi, in ma bai kawo ba, insha Allahu ansar wannan tambayar a can za a ji ta. Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi wannan mudakala da wannan bawan Allah ya yi, wanda kuma mujaddadan muna ƙara yi mishi godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan a dunkule a taƙaice akan abin da muka yi ma masu kallo alkawari za mu kammala da shi.
Malam, muna godiya. Muna fata shi ma dan uwa Malam Abubakar, idan bai gamsu ba, a ƙarshe sanda aka buɗe waya yana iya gaya mana inda aka buga littafin da sunansa da a nambar bugu, shekarar da aka buga shi, da dai abin da zai kawo sauƙi wajen gano shi wannan littafi ɗin. To gafata wannan, zamu je zuwa tambaya ta gaba.
To, bismillah.
Muna godiya sosai bisa lokaci da aka bayar bisa amsa wancan tambaya ɗin. Ma'aunin hadisi, kamar yadda shi ma tambaya ce ta gabata, amma kuma karatun dama ya zo wajen da ya dan saurara kila da ya samu amsarsa, cewa ma'aunin hadisi shine isnadi. Wai ma'ana za a fahimci cewa hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, wanda za a iya karɓa ne ko wanda ba za a iya karɓa ba. Ƙashin bayan shi wannan al'amarin shine a dogara da isnadi. To shin ya shi wannan abu yake a mahangar makarantar mazhabar Ahlul Bait?
To, Ibn Shahid, kamar yadda kai ishara, wannan babu shakka ga duk mutumin da ya bibiyi darasin da muka yi baya, wala Allah wannan tambayar za ta iya zo masa a ƙwaƙwalwa akan asasin abin da muka yi magana. Na cewa muna da sharuɗa da akwai buƙatar su kammala kafin mu inganta hadisi a wannan zaman.
Haka ne.
Wanda kuma mun faɗi, ko da a bisa ƙaddarawa waɗannan ruwayoyin isnadinsu ya inganta a wata makaranta, matuƙar ya zama cewa ba wani abu ne da dukkan makarantun musulunci sun ruwaici wannan hadisin ba, mu ba hujja ba ne a gurinmu. Wala Allah tambayar da za ta zo a nan, musamman ga malamai, ga ɗalibai, wani abu ne sananne a duniyar karatu, suna cewa isnadi shine ƙashin bayan ingancin ruwaya.
Haka ne.
Wannan bayanin naku kuma yana nuna cewa akwai wasu hanyoyi na ingancin ruwaya banda kawai in Isnadinta.
Isnadi.
Wato akwai cewa isnadi shine mazaje, a bi misali mazaje a dunkule, duk da yake a Larabci akwai bambanci tsakanin isnadi da sanadi, amma mu dai a Hausa duka mukan kira su da isnadi. A dunkule, a taƙaice, shine mazajen da suka zo a cikin ruwaya.
Ma'ana an ce isnadi, ga abin da yake nufi kenan.
Muƙaddara cewa abu muƙaddara akwai Zaidu, Amru, Bakaru, sannan Abu Huraira. Misali ne nake basuwa. Zaidu ya nakalto daga Amru, Amru ya nakalto daga Bakaru, Bakaru daga Abu Huraira, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kaza. Za a zo malamai su zo su yi bahasi akan Zaidu da Amru da Bakaru da suka zo a cikin wannan hanya ɗin ta hadisi. Idan ya tabbata cewa amintattu ne, za a ce da yake Abu Huraira sahabi ne, sahabbai kuma duka adilai ne, saboda haka wannan ruwayar za a iya dogaro da ita. Wannan sai mu ce shine misali isnanin isnadin da ya zo a wannan ruwaya isnadi ne ingantacce da za a iya dogaro da shi. Akwai malaman da suka tafi akan cewa
Wannan da shine ma'ana isnadi kenan.
Eh, wannan a dunkule saboda mutane su fahimci me nake nufi in nace isnadi ya inganta. Wato wannan bahasin da za a yi da ingantawa, da yake na gaya ma akwai bambanci tsakanin isnadi da sanadi a Larabci, amma a Hausa zahiri duk isnadi muke faɗi.
sanadi,
Almuhimmu maulana, cewa akwai malaman da suke da ra'ayin cewa isnadi shine ginshiki a ingancin hadisi. Wanda kuma maganar mu ta nuna la zai iya yiwuwa isnadi ya inganta, amma in bai cika waɗannan sharuɗan guda uku da muka faɗi ba, mu aje ruwaya.
Gaskiya ne.
Saboda hakan mutane za su Ba mu ce ba mu inganta ba, mu ba hujja ba ne a gurinmu.
Ba mun ce bata inganta ba ne. Kanmu,
Wala Allah wasu za su so su san, musamman malamai da ɗalibai, menene ginshiki da babban ma'auni a mahangarku na ingancin ruwaya. Wannan muƙaddima ɗin akwai buƙatar in gabatar da ita tun yanzu saboda dalilai biyu. Na farko, tana da alaƙa da abin da ya gabata a baya, tambaya ce da za ta iya zuwa. Na uku kuma, za mu yi dogaro da ita nan gaba gurin yin gyaran fuska a zantukan malaman salafiya waɗanda suka faɗi dangane da saura ɗin Imam Husaini alaihi salam. Mu a mahangarmu, akan asasin dalilai da muka dogara da su, ba isnadi ne al'amari na farko da na ƙarshe a ingancin ruwaya ba, lala.
Kwata-kwata.
Kuma ba muna cewa isnadi bai da kima da daraja ba, amma ba shi ne asasi a ingancin ruwaya a gurinmu ba.
Amma dai Ba shine kashin baya.
Ƙashin baya na ingancin ruwaya a gurinmu, ko asasi a ingancin ruwaya a gurinmu, shine abin da muke kira da A bijirar da ruwa ko kuma mu ce Alƙur'ani mai girma.
Haka ne.
Cewa duk ruwayar da ta zo, kafin mu je bahasi akan isnadinta ya inganta ko bai inganta ba, akwai buƙatar tashin farko mu ɗaura ta akan Alƙur'ani mai girma. Idan ruwa Alƙur'ani mai girma, idan hadisin ya dace da Alƙur'ani mai girma, za mu karɓi wannan hadisi ɗin, sawa'un isnadin shi ya inganta ko isnadin shi bai inganta ba, kai ko da ma baya da menene isnadi, matuƙar saƙon da hadisin yake ɗauke da shi ya dace da Alƙur'ani mai girma, za mu karɓe shi.
Haka ne. Haka ne.
Isnadi ya shi ya inganta ko bai inganta ba, yana da isnadi ko baya da isnadi, matuƙar ya dace da Alƙur'ani mai girma, za mu karɓa.
Ya zama hujja.
Hujja ne a gurinmu. Wannan abu na farko.
Haka ne.
Abu na biyu, hawa kazalika idan ya zama hadisi ya saba ma Alƙur'ani, sawa'un isnadin shi ya inganta ko isnadin shi bai inganta ba, za mu yi wurgi da shi.
Inda ya saɓa wa hanyar Alƙur'ani, ya yi karo da Ƙur'ani.
Wannan shi saboda ya saba ma Alƙur'ani, ya yi karo da Alƙur'ani. Wannan shine abin da malamanmu ya shahara a zantukansu cewa hadisin da ya saba ma Alƙur'ani yudrabu bihi ardal jidar. Za a samu bango kyakkyawa, mu ɗauki wannan hadisin da ya saba ma Alƙur'ani mu buga shi akan bango.
Bisa umarnin manzon Allah. Haka ne.
Illa kawai wani zai ce, ya za ku yi wannan awo ɗin? Saboda wannan shi ma muhimmi ne.
Haka ne.
Kun ce hadisin ya zo za ku ɗauke shi ku ɗaura shi akan Alƙur'ani kafin ma ku kalli isnadin shi.
Da wace hujja kenan?
Ba kafin mu je hujja, cewa me kuke nufi da ɗora shi akan Alƙur'ani?
Haka ne.
Wannan ɗora hadisi akan Alƙur'ani saboda tabbatar da ingancin shi ya kasu kashi uku.
To.
Akwai abin da suke kira da al'ardu tajzi'i. Shine ka ɗauki wannan hadisin ka nemo aya Alƙur'ani wadda take magana daidai da abin da wannan hadisin yake magana.
Ma'ana saƙon da aya take ɗauke da shi, haka saƙon da yake ɗauke da shi.
Ɗauke da shi, ka auna shi da saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi.
Haka ne.
Idan ya zama cewa wannan hadisin saƙon shi ya dace da saƙon wannan aya ɗin, shikenan sai ka ce wannan hadisi ne ingantacce.
Ya fassara aya ne kenan.
Sawa'un isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba.
Bai inganta.
Idan kuma ya saba ma aya Alƙur'ani, sai ka ce wannan hadisin ba za mu dogara da shi ba komai ingancin isnadin shi.
Isnadin shi. Haka ne.
Wannan na farko. Misali, bari in buga misali. Ɗauki misali abin da ya shafi alwala. Idan muka koma ma aya Alƙur'ani, za ka ga cewa kamar yadda kuma malaman tafsiri sun bayyana, Alƙur'ani yana cewa a shafa ƙafafu ne ba a wanke ba.
Ba a wanke ba. Haka ne.
Sawa'un an karanta ƙafafu, lafazin ƙafafu da ya zo a cikin Alƙur'ani da wasali sama ko da wasali ƙasa, kamar yadda Fakhrur Razi a Mafatihul Gaibin shi a daidai tafsirin wannan ayar ya tabbatar, ba wani bambanci.
Haka.
Matuƙar Alƙur'ani mai girma za mu kalla, hukuncin ƙafafu shine shafawa ba wankewa ba.
A shafe su. Gaskiya.
Sai ya zama a gefe ɗaya mun samu ruwayoyi. In ka koma littattafan suna za ka ga ruwayoyin kala biyu ne.
Ƙwarai da gaske.
Akwai ruwayoyin wankewa, akwai ruwayoyin shafawa.
Shafawa.
Kuma sun ce duka isnadin su ya inganta. Wannan suna da nasu bahasi su a makarantarsu na yaya za su yi ta'amuli da waɗannan hadisan. ‘Yan uwa masu kallon masu lura, ni ina faɗi a shi'ance ne.
Haka ne. Haka ne.
Kuma ba ina cewa dole sai wani ya yarda da wannan nazariya ɗin tamu ba.
Abin da kake faɗi.
Lala, ni ina bayyanawa saboda mutane su sani ta yadda nan gaba in mun yi magana za su san akan wani asasi muke yin magana.
Haka ne. Haka ne. Magana, haka ne.
Wannan abu na farko. Cewa idan muka ɗauki waɗannan ruwayoyin, mu ba za mu tsaya bahasi akan ingancin isnadi ko rashi ba. Waɗannan ruwayoyin guda biyu, kashi na farko suna cewa a wanki, kashi na farko suna cewa, kashi na biyu suna cewa a shafa.
Haka. Na biyu. A shafa.
Kashi na biyu sun dace da aya Alƙur'ani, kashi na farko kuma bai dace da aya Alƙur'ani ba.
Shi kenan. Ƙwarai da gaske.
Shikenan sai mu ce waɗannan hadisan na wankewa ba za mu yi aiki da su ba, ba hujja ba ne a kanmu ba.
Ba hujja ne a kanmu ba.
Me yasa? Saboda sun saba ma ayar Alƙur'ani.
Wannan misali na farko. Misali na biyu, ruwayoyin da suke zuwa akan cewa akwai ayatul rajmi, cewa ashehu wa shaikha iza zana ya farjumuhuma albatta, wadda aka ce wai aya alqur'ani ce. Hadisai suka nuna da cewa aya alqur'ani ce. Wasu rawayoyi suka ce Ummul mu'minin Aisha ta rubuta ta ta aje ƙarƙashin gado, gara ta zo ta canye ta, wawa ila akilil qa'ima. Lokacin da muka zo muka dubi alqur'ani, muka ga babu wannan aya din.
Haka ne.
Sannan muka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawarin kare alkur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Muka ga Allah subhanahu wa ta'ala karara ya bayyana alkur'ani bata baya zuwa ta gaban alkur'ani, baya zuwa ta bayansa. Sai mu ce waɗannan hadisan ba a la'akari da su.
Ƙwarai da gaske. Sun yi karo da abin da Qur'ani yake.
Saboda haka sun ci karo da ayar alkur'ani. Saboda haka mu isnadin su ya inganta ko bai inganta ba, a wane littafi suka zo, mu ba abin da ya dame mu. Tunda suka saba ma ayar alkur'ani, mu aje shi gefe.
Shikenan. Ba hujja ne kan mu.
Ba hujja ba ne a kanmu.
Bare mu yi aiki da shi.
Wannan kuma wani abu ne ɗabi'i. Ga wani abu da Allah ya alkawari zai kare shi, shine alkur'ani. Hadisai kuma ba wani dalili ingantacce da Allah ya alkawarin kare hadisi.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Babu. Sai ya zama an ci karo. Hadisi ya yi gabas, alkur'ani ya yi yamma.
A'a.
Hankali yana hukunta ko bil aksi, to mu ce alkur'ani da yake kaga ƙasar mu gabas da ce shine alƙibla, wa illa wasu ƙasashe ba gabas ba ne alƙibla.
Ko bil
Almuhimmu mu ce alkur'ani yayi gabas, hadisi yayi yamma. To sai ya zama cewa
Wannan hadisin ba
wannan hadisi din wanda ba a yi alkawarin za a kare shi ba, da aya alkur'ani kuma ba wani mai shakka akan Allah ya alkawarin kare ta.
Ƙwarai da
Hankali ma yana hukunta cewa ka ɗauki abin da Allah ya alkawarin karewa, ba wanda ba wani dalili akan cewa za a kare shi, ba wani dalili akan an yi alkawarin kare shi ba.
Haka ne.
Saboda haka sai mu ce waɗannan hadisan masu cewa akai ayatul rajami duka ba ingantattu ba. Illa wala Allah wani ya ce ina aka samu ayatul rajami, wannan bahasin shi a muhallin shi. Ina aka samu jefen mazinaci, wannan a muhallin shi, kamar yadda ya tabbata sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ba ayar alqur'ani ba. Wannan ina buga misali ne saboda ya zama bahasin ya bayyana.
Haka ne. Wannan ma tajzi'i kenan na farko.
Tajzi'i. Na biyu shine maudu'i. Idan hadisi ya zo da yana ɗauke da wata ma'ana, maimakon mu je mu nemi aya alkur'ani ƙwaya ɗaya da ta yi magana akan wannan hadisin, la za mu tattara ayoyin alkur'ani kacakaf da suka zo alkur'ani da suka yi magana akan wannan saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi.
Wannan maudu'in da Haka.
Misali, muƙaddara hadisi ya zo yana magana akan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah ya yi kaza, ya yi kaza. Babu shakka alkur'ani mai girma ya yi magana akan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ayoyi masu yawa.
Ƙwarai da gaske.
Za mu tattara waɗannan ayoyin gabaki ɗaya da suka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mu ga akan wani a saƙo suke ɗauke da shi duka, wato menene mahangar alkur'ani dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu ɗauki natija.
Shin shi
Wannan natija ɗin, za mu ɗauki wannan hadisin da yake magana akan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mu gani ya dace da wannan natija ɗin ko bai dace ba. Idan wannan hadisin ya dace da wannan natijar da ayoyin alkur'ani suka samar mana, shikenan sai mu yi aiki da wannan hadisin.
Misalin natija din, misali ya ce shi ma'asumi ne kenan.
Misali a ce ma'asumi ne. Kaga ayoyin alkur'ani da dama a muhallin shi zaka iya tabbatar da manzon Allah ma'asumi ne a matakai guda huɗu a alkur'anance. So in ya zama wata ruwaya ta zo ta ce mana manzon Allah ma'asumi ne a mahanga guda huɗu ko a matakai guda huɗu, kaga ya kai ya daidai da abin da ayoyin alkur'ani suka tabbatar.
Ya dace
Shikenan sai mu karɓi wannan hadisi ɗin. Idan kuma wata ruwaya ta zo ko hadisi ya nuna cewa la, manzon Allah ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure, za mu ce wannan hadisin ya zaman shi, ba ma da buƙatar shi. Me yasa? Saboda ya saba ma ayoyin alkur'ani da suka samar da natijar cewa lalle manzon Allah ma'asumi ne.
Ma'asumi ne.
Wannan shine muke ce ma'auni maudu'i, ko kuma a larabce mukan kira shi da al'ardul maudu'i. Akwai al'ardul majmu'i na uku.
Haka.
Shine ruhin alkur'ani, saƙon da alkur'ani a matsayin shi na alkur'ani yake ɗauke da shi. Saboda alkur'ani kamar da larabci za mu iya cewa manzuma ce, wani abu ne da sashen shi yana fassara sashi. Saboda haka a dunkule, a taƙaice, alkur'anin yana da ruhi.
Gaskiya.
Saboda haka lokacin da hadisi ya dace da ruhin alkur'ani, sai mu karɓa.
Lokacin da hadisi ya saba ma ruhin Alƙur'ani, sai mu aji.
Misalin ruhin Alƙur'ani ne yadda zai fito fili.
Walla wannan bahasin yana da buƙatar mustawa ta nan gaba, amma da aƙalla masu kallon mu sun bi mu bashin wannan al'amari din insha Allah nan gaba.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Haka ne. Za a daɗe ana bayani kafin a gane.
Yawa Wannan a dunkule, 'yan uwa masu kallo. Saboda haka mu asasi na ingancin hadisi a gurinmu, ƙa'ida ta farko shine a auna shi da Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma idan al'umman musulmi suka kalli wannan nazariya ɗin da wannan ra'ayin da muke da shi, akwai matsaloli da yawa a ilimin hadisi da zai warware. Musamman kamar yadda muka faɗi, kuma ba mu kaɗai muka faɗi ba, kuma ba da'awa muke yi wadda ba dalili ba. Ba wani dalili mai nuna cewa Allah ya alkawarin kare hadisai. Amma Alƙur'ani ba wani musulmin da yake shakka cewa tsararre ne.
Bilhassali ma manzon Allah ya ce za a yawaita yi masa ƙarairayi bayan
Kaga tun a lokacin shi aka yi, tun yana raye yake cewa maƙaryata sun yi mini yawa. Wala Allah wani ya ce ɗan ba mu misali.
Haka.
Ɗauko wani hadisi da isnadin shi ya inganta, ka ɗabbaka shi akan wannan ƙa'ida ɗin.
Haka ne.
Sai mu ce ba matsala. Ba mu shakka, bari mu ɗauki uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai ayoyin Alkur'ani masu yawa da suka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma duk wanda ya bibi waɗannan ayoyin Alkur'ani zai kai ga natija cewa ga yanda Alkur'ani yake kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu bari mu ɗauko wata ruwaya wadda wasu malamai suke ganin isnadinta ya inganta, sai mu zo mu ɗaura ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake a cikin Alƙur'ani. Idan ya zama riwayar ta dace da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Alƙur'ani ya yi mana bayani, shikenan sai mu karɓi hadisin.
Haka ne.
Idan kuma ya zama bai dace ba, sai mu aji wannan. Wani abu muhimmi da nan zan faɗi, wannan ruwayar da zan karanta, ba malaman Shi'a kawai suka yi mata irin wannan mu'amalar da muke so mu yi mata yanzu ba.
Oh, har wasu makaranta.
Akwai wasu daga cikin malaman sunna waɗanda suka san kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda suka yi ma wannan hadisin da za mu karanta yanzu irin wannan ta'amulin da muka faɗi.
Haka ne.
Za a haska muna wannan ruwaya ɗin. Bari mu ɗauki Sahihul Bukhari, cewa Sahihul Bukhari ba a maganar isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba.
Kowa ya yarda da Dai ruwaya ta zo a cikinsa kawai ingantacciya ce a duniyar sunna.
Za a haska muna ibarar shi. Babi na 48 yake cewa babu hal yastakhriju sihra, hadisi mai namba 5432, yake cewa an Aisha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suhira hatta kana yara annahu ya'ti nisaa wala ya'tihinna, har ya zuwa ƙarshen ruwaya. Cewa an karɓo daga uwar muminai Aisha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma suka ce ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yi mishi sihiri, sai ya zama cewa manzon Allah ya waye gari yana ganin kamar yana mu'amala da mata, amma a hakikanin gaskiya baya mu'amala da su.
Wa'iyyazu billah.
Wannan hadisi din da kafin mu tafi ya zuwa ga can, babu laifi mu yi ishara daga cikakken masdarin ina muka ɗauko wannan hadisi din.
Shine Aljami'u Sahih na Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah al-Bukhari, wafatin su shekara ta 256, Daru Ibn Kasir, Yamama, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, a bugu na uku ta hakikin Mustapha, Kitabu Tibbi, juzi'i na 5, shafi na 147.
Akwai buƙatar haska.
Wannan gurin da muka ɗauko wannan hadisi ɗin, babe kuma mun yi ishara da shi. Wannan hadisin, malaman sunna da suka zo sun kasu kashi biyu. Wasu malaman suka karɓe shi, wasu malaman kuma suka ce ɓataccen hadisi ne. Malaman salafiya, a iya bincike na, sun inganta wannan hadisin, kuma da duk ƙarfin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su, sun yi ƙoƙari gurin tabbatar da lalle ba wani abu ne wanda yake ba zai yi ba a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan ba.
Ya billah.
Wannan a dunkule. Wannan hadisin yana nuna cewa an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri.
Ya billah.
Da aka yi mai sihiri wane iri? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya waye gari a farke, yana ganin kamar yana mu'amala da mata, amma a hakikanin gaskiya ba mu'amala yake yi da su ba.
Subhanallah.
Malaman da suka a wasu hadisan suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwashi tsawon wata 6 ne a haka. Wannan yana nuna kenan Baya cikin hayyacinsa a wata 6.
Baya cikin hayyacinsa kenan. Wata
La aƙalla ko da mun kaddara yana cikin hayyacin shi, amma a wata 6 yana ganin yana ta'amuli da mata, amma a hakikanin gaskiya baya ta'amuli da su.
Subhanallah. Kaga annabta sai a hankali a wannan lokacin.
Wannan hadisi din, musamman in ka kalli zantukan malaman salafiyya, duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya nuna cewa bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance haka, za ka ga malaman salafiyya ko wahabiya, kamar yadda wasu malamai suke kiransu, ko izala, sun haukan shi, ko dai su kira shi da ɗan biɗa, ko ki kira shi da mulhidi, ko su ce ya je ya nemo na alƙur'ani, ba dai alƙur'anin manzon Allah ba, wa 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 ila akiril qa'ima.
Ya billah.
Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abin da ya shafi makarantar salafiyya. Malaman sunna wasu sun rabu gida biyu. Wasu suka tafi akan cewa la, ba abin da zai hana wannan ya yiwu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Malam, ko kashe-kashen za a bari sai mun je hutu mun dawo.
Insha Allah.
Haka nasu malaman sunna ɗin. Muna godiya sosai. Masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci, kasance tare da mu.
Ya Ahmad Sani jika agun manzan Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika agun manzan Allah.